ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم ما البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan yammaci ta ranar Alhamis, daren Juma'a. Yau muna 5 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu shekara ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rayyan ko, wanda ke wannan unguwa ta konce rukuni na Nawa Estate a nan cikin Wuye ake cewa ko? Yawwa, garan koya, a nan cikin birnin tarayya Abuja, wanda ɗan uwana, amini na, Husaini na, Malam Nuruddin Abubakar Abu Abdurrahman yake jagoranta, ke limanci a wannan masallaci mai albarka. Na tabbata wanda suke wannan rukuni ko wannan masallaci, duk da wannan shine zuwa na na farko, amma dai na san na shekara ana ambato na masallacin nan, tunda ina ga tun Ramadanan da ta shuɗe, kuma ga Ramadana ta zo ƙasa da wata ɗaya yanzu. An yi ta ƙoƙarin zuwa na, amma saboda yanayi da uzurrurruka, wa ma sha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Yau ne Allah ya ƙaddara, a bisa ƙaddarawansa za mu haɗu. So don haka ina fatan wannan haɗuwa tamu, ‘yan uwa, Allah ya sa sakamakon ta ya kasance alkhairi ne duniya da lahira. Allah ya sanya mu cikin bayinsa na ƙwarai da yake so kuma ya yarda da su. Ko da jikina bai wannan masallaci, ina bibiyan kusan duk abubuwan da ake yi. Da wuya in yi awa 24 ban kalli wani abu da ya shafi wannan masallacin ba, saboda fejin Malam Nura yana rataye ne, yana da alaƙa mai ƙarfi da feji na a Facebook. To kusan duk sanda zan hau Facebook zan ga ana darasi, ko ana Ɗariƙun Salihin, ko ana fatawa, ko ana karatun littafin Sheikh Munajjid da na ga malam ya sa mana kusan darussa guda uku da yake a nan. Na haddace fuskoki duk da ban riƙe sunan masu yin darussa a masallacin ba, amma dai na san bayan shi har tafsirin Ƙur'ani ana yi, duk ina gani. Yawwa, so saboda haka ni ba bako ba ne ta fuskan sanin wurin, sai dai in zama bako ta fuskan halarta. Ina roƙon Allah ya yi ma dukkan wanda yake ba da gudunmuwa a wannan masallaci albarka a cikin rayuwarsa. Gudunmuwan nan ta kowace fuska, ko ta dukiya, ko ta lokaci, ko ta ilimi, ko ta addu'a, ko ma ta menene. A kasantuwan haɗuwanmu haɗuwa ce wanda za mu yi tunatarwa a kanta. Na zaɓi in yi magana akan dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da Larabci ake ce masa at-tawakkul. Ni kuma maudu'in tattaunawan nawa sai na sa masa suna dogaro ga Allah jari. Duk wanda ya dogara ga Allah baya taɓewa, kuma duk wanda ya dogara ga Allah shine wanda yake cin nasara a duniyarsa da lahiransa. Kuma duba da cewa Allah subhanahu ta'ala a cikin Alkur'ani wurare ɗai-ɗai har guda bakwai ya umarci duk wanda yake mumini ne to ya dogara gare shi. To ka koga duk wanda ya zama mumini ya rabauta, don Allah ce qad aflahal mu'minun, haƙiƙa muminai sun samu babban rabo. Alfalah shine mutum ya samu abin da ransa ke tsananin ƙauna, wanda kuma ita ce aljanna. Mutum ya kuɓuta daga abin da zuciyarsa ke tsananin tsoro, shine gidan wuta. To Allah ka tsare mu da shiga wuta, Allah ka azurta mu da aljanna. Dogaro ga Allah, ‘yan uwa musulmi, ibada ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da duk masu yin ta to suna da gaskiyan imani. Siffa ce da ake gane gaskiyan imanin mai ita, kuma ita ce hanyar da duk wani wanda ke yi domin Allah yake binta. Sannan kuma abin da na so ma in matashiya da shi shine, a yanayin da yanzu muke rayuwa za ka iya gane baka da gata fiye da Allah.
Domin duk wani abu da mutum ke tunanin in ya same shi ya samu security a yanzu, to sai ya samu sai ya gane akwai sauran aiki a gaban shi. To idan ba an abin da ke wurin Allah ba aka dogara gare shi, za ka tarar da cewa duk abin da mutum ke nema sai ya samu zai gana shi akwai sauran aiki a gaba gare shi. Akwai wani bawan Allah da ke a nan garin Abuja nan, bai wuce wata 2 ba yanzu, jiya nake faɗa ma ɗan uwa Mala Aliyu Faki hafizahullahu ta'ala, muke magana da shi, na ce mai akwai wani bawan Allah da yake faɗa da bakinsa, shi da iyalinsa a nan Abuja yake zaune, ya shiga zai siyayya a irin supermarket da ake da su. Da ya shiga, iyalinsa ta ce yana tana mota, sai ya dawo ya ce mata kai mu tafi. Ta ce ai na gaba ka siyo ba. Ya ce a'a, ina kuɗin da na baki ajiya? Ya ambaci wasu kuɗi da ke hannun, ta ce suna ne. Ce mu je mu rabar ma mutane fi sabilillah. Sai ta ce me ya faru? Ya ce na shiga shago ne, abinda ni na san ina siya na saba siya ko na kan tura a siyo, da na ɗaga zan siya zan je in payment, sai na ji kuɗin, kai wannan kuɗin ya yawa. Sai ya ce to idan ni da Allah ya wadata ni, ya ce ina da kuɗi, ni da Allah ya sa ina da dukiya har na iya gane wannan abin ya tsada, to dan Allah shi talaka ya yake rayuwa. Ya ce ni fa na fi ƙarfin shi, zan iya sayan yadda raina ke so, amma sai da na gane cewan wannan abin ya tsada, in ni da na wadata na gane wannan abin ya tsada, to wanda kuma bai da shi shi ya rayuwarsa take. Shi ne ce to su je su sadaka su samu mabukata, ko su ma Allah ya yi musu wasu abubuwa na rayuwarsu. Mu kaga wannan abu ne wanda ke nuna cewa yanzu ana lokacin da idan ba mutum ya san abin da ke wurin Allah da muhimmancin abin da ke wurin Allah, ya dogara ga wurin Allah ba, to ƙarshe mutum zalunci ma zai iya yin sa cikin sauƙi. Saboda za ka ga duk abin da kake so ka samu don buƙatar ka ta biya, sai ka samu sai ka ga ka raina abin, sai ka samu sai ka ga ka raina, sai ka samu sai ka raina. To daga nan sai mutum ya fara bin hanyoyin da kuma Allah bai yarda da su ba. Kila kuma kafin mutum ya gama samun abin da ransa ke so, sai ya ji ana ku kwaɓo ƙasa ta yamma, ko ku miƙo itace, ku auna tsawon shi, kafan shi ba zai kai ba. Ta tabbata alhakumu takathur hatta zurtumul maqabir. To sanin waye Allah ke sa mutum ya bar ma Allah komai, kuma barin ma Allah komai shi ke sa mutum ya ci nasara. Shi yasa nake ga dacewa mu ɗauki wannan domin fatan mu zamto cikin muminan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Allah ka sa mu a cikin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni dukkan waɗanda suka fi kowa daraja a ban ƙasa su zamto masu dogaro gare shi, kamar annabawa da manzanni da dukkan wasu waliyai majibinta Allah subhanahu wa ta'ala da muminai. Allah ya umarce su su zamto suna da dogaro gare shi, domin ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, kuma ku dogara ga rayayye wanda mutuwa ba ta cin masa. Imamu Tahawi ya ce shine awwalun bil ibtida wa akhirun bil intiha. Allah ya kansa ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. To kaga duk wanda ke da wannan siffa lalle ya cancanci a dogara zuwa gare shi. Allah ta'ala ya ce wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Sannan wani ya ce wa tawakkal ala al-azizir rahim, ka dogara akan mabuwayi wanda duk shi ya fi ƙarfin komai. Ashe kaga in ka dogara a wurin wanda ya fi ƙarfin komai, kai ma da alaman za ka fi ƙarfin komai ɗin, don ka je wurin mai abin. Sannan bayan ƙarfin bai zalunci, yana da tausayi, sai ce ar-rahim. Kaga wannan yana siffanta Allah subhanahu ta'ala huwal aziz, ya fi mabuwayi ne, ba abin da ke gagaransa. Sannan tare da haka galibi shi ɗan adam in ka bashi ƙarfi da wuya in bai zalunci ba. To amma shi Allah sai ya zamto ar-rahim, bayan ƙarfin kuma yana da tausayi da jin ƙai. Sai Allah ta'ala ce alladhi yaraka hina taqum wa taqallubuka fi sajidina innahu huwa samiul alim. Duk wannan siffofi ne da Allah ta'ala ke faɗi dan mu san shi kuma mu kyautata dogaro zuwa gare shi. Kamar yadda na faɗa, Allah ta'ala cikin Qur'ani ya umarci muminai wurare bakwai da su zamto masu dogaro ga Allah, a inda yake cewa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a wurare daban-daban. To yanzu daga cikin abin da ke da muhimmanci shine sai mu fahimci me ake nufi da dogaro ɗin nan. Saboda galibi duk abin da Allah ya ce yana da kyau, to sai shaiɗan ya yi ƙoƙarin sa masa kishiya, shaiɗanin nan na mutum ko na aljani. Wannan tun ajiya haka abin yake. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana faɗin Allahu da Al-Aziz, kamar yadda muka ji yanzu da kansa ya ce wa tawakkal alal azizir rahim. To kaga Su kuma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu, sai suka yi masa kishiya suka ce Allata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Aziz, suka ce Al-Uzza, sun yi ta macanta. Sai Allah ya fusata ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thali alakum, a ƙarshe ce tilka idan qismatun dhiza. Wannan kaso ne na zalunci. Allah da bai haifa wa a haife shi ba shi ke halitta, ku ce da mata. To kamar yadda a jiya aka yi ma Allah kishiya a sunayensa da ayyukansa, to har a yau abin da Allah ya ce mai kyau ne, wasu sai sun kirkiro mara kyan shi don su lalata imanin mutane. Allah ya ce shi ke arziki, sai aka samar da bokaye suka ce su ma suna yin arziki. Kuma in ka je sai ka ga rigan da ke wuyanka ta fi tasu tsada, kuma ba sa yi kyauta sai an biya su. Shi ko Allah yana yin kyautar da har kafirai ma suna amfana da ita. In ya saukar da ruwan sama, har gona wanda ba musulmi ba yana shan ruwa kuma ya noma ya ci abinci, saboda mai abin ne ke yi. To kaga shi ma wannan tawakkalin ana shigo ma mutane, ko istikhara. Istikhara nan sallallahu ya koyar da yadda ake yi, kuma kai ake so ka yi, har ya koyar da sabai yadda ake yi. Amma yanzu sai iya cutar mutum a ce ya kawo kuɗi za a yi masa istikhara, ya kaza za a yi mai kaza. To har wannan dogaron shi ma wasu suna mai gurguwan fahimta, wasu kuma suna ma'ana shiga wata rigar da ba haka Allah yake nufi ba sai su yi shi. To shi yasa ake da muhimmanci musamman ake nufi da tawakkali din. Tawakkali a yaren Larabci yana nufin cewa dogaro da wani abu. An gane ko? Al'itimadu alal ghair fi amrin ma, mutum ya dogara ga wani abu a cikin wani al'amari na daban. Kana so kai kuɗi sai ka je kasuwa, ko idan mutum yana so ya ilimi sai tafi makaranta. To wannan a yaren Larabci shi wannan shine. Amma a shari'ar Musulunci ana nufin shine gaskiyan dogaron zuciya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan dogaron a wurin Allah, wurin yarda da Allah ne ke janyo al'amura masu amfani su same ka. Yanda ya ciyar da kai a cikin mahaifiyarka, kana fitowa duniya sai ya buɗe ƙirjinta ramuka guda biyu ce ka sha ta wanda ka ga dama. A ciki ta cibiya ake ciyar da kai hanya ɗaya. Yanzu da ka zo duniya sai aka baka wuri biyu a ƙirjinta an ƙara maka. Ran da ta cire ka aka ce komai ma ka ci tuwon dawa, ka ci shinkafa, ka ci nama, mai abin ke kula da kai. To wanda ya san Allah baya garajen rabuwa da Allah. Ba a rabuwa da Allah aka san wane ne shi. To shi yasa aka ce dogaro da Allah wurin janyo wasu abubuwa masu amfani, wa daf'ul madari al-mudar, da tunkuɗe a wani abu mai cutarwa a cikin al'amuran duniya ko na lahira. Wannan fassara ita ce fassarar da Ibn Rajab ya a cikin littafin Al-Ulum wal Hikam, shafi na 409, da aka yi fassara abin da ake nufi da dogaro ga Allah. To sannan sai abu na biyu, dogaro ga Allah ibada ce ta zuciya, kuma ibada mafi tsada ba ibada kamar ta zuciya. Shi yasa kun ga da aka zo maganan musulunci aka yi masa filas guda nawa? Guda biyar. Za ka ga kusan uku daga ciki ko huɗu aikin gabbai ne su azumi su kaza. Amma da aka zo maganan imani sai da aka yi masa shidda, kuma dukka shidan nan aikin zuciya ne, jiki bai da kaso ko ɗaya. Ina fata mun fahimta. To da wannan ya sa tawakkali ibada ce ta zuciya, kuma ibada ce da ke sa Allah ya so bawa. To kaga idan aka samu wannan, mutum ya ci riba a rayuwarsa. Ku duba ku ga akwai waɗanda Allah ya ɗauki rayuwarsu ba su taɓa yin sallah ko guda ɗaya ba. Akwai wanda ran da ya musulunta ranan ya mutu. Akwai wanda ya musulunta bai iya zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyi shari'o'i na dokokin addini ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kaman wane? Kaman Najashi. Kaga ya a Habasha ya rasu, amma yana rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku tashi mai masa sallah, Allah ya aiko an sanar da ni ya musulunta. Amma kaga bai taɓa ruku'u ba, bai taɓa yin azumi, bai taɓa aikin hajji ba. Amma da zuciyar ta zamto zuciya ce irin wanda Allah ke so, sai Allah ya yafe sauran ayyukan gabbai da ba a same su ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudgha, a cikin jikin duk wani dan adam akwai tsoka. Idan ta gyaru jiki ya gyaru, in ta lalace duk jiki ya lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bani hankalin ku wuri ɗaya, ku natsu ku ji ni da kyau. Shine ma'anan ala, ai attention. Sai ce hiyal qalbu, ita ce zuciya. To tawakkalin nan ibada ne na zuciya ya ku ƴan uwana. Idan mutum ya ƙudurce to yanzu ya taka matakin farko, kamar tsuntsu ne yanzu ya samu fuffuken dama, zai iya tashi? Ba zai iya tashi ba har sai yaushe?
Sai ya samu fuffuke na biyu, wanda shine gaba na biyunmu na muhadaran, shine at-tawakkul wal akhdh bil asbab. Yanzu mun san tawakkali ko? Sannan yanzu saura riko da sanadi. Saboda in kana neman kuɗi, ɗazu mun faɗa, Malaminu, ina mutum zai tafi? Kasuwa. Kuma sama ai bata ruwan zinariya, balle ka ce ga hadari dan na ga alaman bandir ɗin dala gidana zai duro. A'a, dala za ka datsa hannu ne, ka hana ido bacci, ka yi karatu, kuma ka je ka neme su. To yanzu sai bata abin da ya shafi riko da sanadi. Riko da sanadi, malamai suka ce ba makawa sai an ja hankalin duk wanda zai tawakkali zuwa ga Allah zuwa ga wasu al'amura guda uku wanda suke da muhimmanci ya san su kuma ya fahimce su. Al'amari na farko shine ka sani cewa a riko da tawakkali, dogaranka da Allah, baya hana ka tashi kai riko da hanyar abin da kake nema. Wanda ke so ya haddace Alkur'ani zai tashi ya nemi malami, zai tashi ya koya, zai kuma hana idan shi bacci. Sanda wani yake miƙe kafa yana min shari, kai kuma dole kai kumin laila illa qalila wa rattilil qur'ana tartila inna nashi'atal layl, duk sai ka shiga. Ina fata mun gane. To za ka yi wannan, dole za ka yi riko da sanadi. Idan mutum ya zo yana neman wani abu a wurin Allah, ya dole ne yadda Allah ne yake yi. Mun gama da wannan matsalan a ɓangaren farko, ba mu da damuwa da wannan. To amma wannan ko ba zai sa ka shantake kafa mutum ya tashi ba zai nema ba, domin hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wani mutum ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa magana dangane da raƙumarsa, taguwarsa kenan, raƙuma ta mace. Yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin tawakkali in ɗaure raƙuman nan sannan in dogara ga Allah in shiga kasuwa wurin neman kuɗi, ko in shigo masallaci wurin karatu? Kamar mu ce in kulla mota ta in shigo masallaci, ko kuwa in sake ta kawai in ƙyale ta in dogara ga Allah, duk abin da Allah ya kaddara shi zai faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce da shi ilha, ka ɗaure ta, wa tawakkal, sannan ka dogara ga Allah. Ka ɗaure ta, ka dogara ga Allah. Babu cin karo a cikin guda biyu. Wani matashi ƙuruci dangin hauka, kullum ina faɗi, Malam Nura ya san da abin ya faru. Ya ce ai shi wallahi in Allah ya so kawai fa in Sudais ɗin nan ya gama limancin maka kawai sai kaga shine next. Kuma wannan hirar fa a dandalin shan wiwi ake yin ta. Duk da ta kai musu, sauran suka ce kai baba, wallahi ƙarya kake yi. Ya ce ni in ce Allah ku ce ƙarya nake? Suka ce wallahi duk cewanka Allah. Suka ce ko 'yar islamiyyan nan fa baka je ba. Ce ni dai na ce Allah, sai dai mahassadi ya haƙuri. Don hakan Allah ya so yana garinmu Kaduna kawai Sudais na gama limanci za a kira shi a ce shi ma ya zo ya ɗaura daga inda Sudais ya tsaya. To kaga wannan gurguwar tawakkali ce. Haka wani yake faɗa, ya ce ai shi in Allah so waɗanda suke yin kuɗi fa kawai lokaci ɗaya ne za ka ji jim ka zama mai kuɗi. Kai ka je sai ka ci wani faɗin buhun siminti. Kasuwa za ka tafi, wahala za ka sha. Duk wanda ka gan shi ya ci nasara, to akwai wani bitter story a zuciyarsa da zai iya gaya ma. Duk wanda ka gani ya ci nasara a ko menene, ko a karatu, ko a kasuwa, ko a ilimi, ko a sarauta, ko a siyasa, ko a menene, inda ya ci nasara, to akwai labarin da ma ba zai iya ko ya gaya maka, wallahi yana ji a ran shi bai gama faɗin yadda ya kamata ya faɗi ba, kuma wahala ya sha. To ana son mutum ya kiyaye abubuwa guda uku kafin cikan tawakkalinsa, wanda shine fiffike na biyu da muke magana na wannan ɓangaren muhadara din. Na faɗa hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana kan riƙo da sanadi baya kora tawakkali. Dan ka ji rashin lafiya ka je asibiti bai nuna baka dogara ga Allah ba. An fahimta ko? Dan mutum yana neman ya kai wani matsayi a engineering, ya yi ta rubuta JAMB, yana faɗi yana maimaita, bai nuna bai dogara ga Allah ba. Wannan ma shine alaman dogaran, dan ya yarda Allah zai iya yi masa. To shi yasa a ƙarƙashin wannan hadisi da na faɗa, akwai wani hadisin kuma a cikin Sahih Bukhari, hadisi Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, shi Abdullahi dan Abbas kai yake cewa mutanen ƙasan Yaman sun kasance lokacin aikin haji sukan rinka tahowa su gargaɗo su zo aikin haji ba tare da guzuri ba ko guda ɗaya. Ko yanzu kana yawan zuwa Saudiya za ka gane 'Yan Bangali ɗin, 'yan Bangladesh, in ka kula da kyau, ita kanta gwamnatin Saudiya har tana musu uzuri. Irin fatattakan da take ma wasu, su ba a cika yi musu ba. In ka je masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gani wani daga shi sai yar jakansa duku duku ya wahala. Hakan ka je haram na Makka, akwai inda zaka ga su ba su da ko hotel ɗin da za su iya biya su kwanta. Iyakan abin da suke shi dai kuɗin jirgin nan da kaza, in sun zo su sayan da za su lallaba dai su umara su koma. To mutanen Yaman a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna makamancin wannan. Sai su taho ba su da komai na guzuri, sai su rinka cewa nahnul mutawakkilun, mu ne masu dogaro ga Allah, ga masu ƙarfin imani kenan a gaban ku. Suna zuwa lokacin da suka zo, sai kuma in suka zo aikin hajji yana buƙatan guzuri na lafiya, na dukiya duka. To da sun zo suka ga abin da Bahaushe ke ce ma uwar bari, sai su fara roƙon mutane. Sanadiyan wannan sai Allah ya saukar da aya ke cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku rinka yin guzuri. In za ka yi tafiya, ka yi guzurin aƙalla abin hawa da abin da za ka iya ci daidai gwargwado gwargwadon ikonka. Amma tare da haka ɗin ba ana kore muku dogaro ga Allah ba ne, sai ce fa inna khayra zadi taqwa. Ka nema yanda zaka abin da zaka riƙe kuma zuciyarka ta koma zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mai hadisin kalmar shahada. Ya ce duk wanda ya tabbatar babu an bauta bisa cancanta face Allah, kuma ya mutu yana mai gaskata haka, Allah zai sa shi aljanna gwargwadon aikinsa. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bana ba mutane labarin wannan gwaggwaban bushara ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tubashirhum fayattakilu, kakka ba su labari sai su miƙe kafa. To ba amma ba da labarin ba, ga wannan unguwanmu ya ce shin Allah ya so zai zama limamin Ka'aba. To ina ga a ce tuntuni wannan labarin ya iso. Wannan hadisin ma ba maki an fito da shi ne a lokacin mu saboda muna da rauni, sai aka tausaya mana. To wannan sai nuna akan cewa ashe ba makawa sai mutum ya shimfiɗa ayyuka, hanyoyin da zai dogaro ga Allah. Wannan shine abu na farko ƙarƙashin abubuwa uku da malamai suka ce ya kamata duk wanda zai dogaro da Allah ya san su. ‘Yan uwana, abu na biyu shine mutum zai riko da sanadi ko mun ƙanƙantan wannan sanadin. An fahimta? An ce na farko in za ka dogara ga Allah za ka nemi sanadi na dogaro ga Allah, ba zai hana ka yi riko da sanadi ba. Na biyu shine kar kuma ka raina sanadin da za ka yi riko da shi ko mun kankantansa. Allah subhanahu ta'ala ya umarci Annabi Ayyub alaihi salam da cewa ya ɗaga kafansa ya bugi ƙasa lokacin da rashin lafiya ya yi masa tsanani, har ta kai ga duk da haƙurin annabin Allah sai da ya rinka magiya yana neman mafita daga wurin Allah, yana cewa anni masaniyad dur, cuta ta shafe ni ya Allah, rashin lafiya ta shafe ni, kuma kai ne mafi rahaman masu rahama. Kaga me yake nufi? Allah a tausaya a bani lafiya. To a lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya ga annabi Ayyub ya roƙi haka, Allah subhanahu ta'ala ya umurce shi da cewa asalin ya ɗauki kafansa ya buga a ƙasa. Ya ɗauki kafansa ya buga a ƙasa. Buga kafansa a ƙasa ana koyar da shi dogaro ga Allah ne, domin buga kafa kaɗai a ƙasa ko ruwa ba zai iya fitarwa daga ƙasa ba, sai an yi diga. Sai an yi diga, balle irin ƙasarsu mai sahara, mai zurfin ruwa kan a same ta. To amma Allah ta'ala dai nuna masa cewa ko yaya ne ana nuna ma mutum ya riko da wani abu na sanadi ko mun ƙanƙantansa. Sannan Allah subhanahu ta'ala lokacin da ya so ya ciyar da Nana Maryamu a lokacin da take cikin halin rauni da kuma asalin gajiyawa irin na mata, sai Allah umarce ta ta girgiza mene kututturen dabino. Kaga wannan abin ba zai iya ba ta abincin da za ta ci ba, ba zai iya haifar mata da ƙoshi ba, amma Allah ya umarce ta da wannan, kuma daga bisani Allah ya azurta ta har aka zo ana cewa anna laki hadha, tana cewa huwa min indillahi, dan ta gani daga Allah haka abin yake. To wannan shine abu na nawa? Na biyu. Sai na uku shine duk wanda bai dogaro ga wani Allah, wato duk wanda bai da tawakkali, bai dogaro zuwa ga Allah, to wani abin zai ja masa dole ya yadda da wani abu wanda ba Allah ba, ma'ana imani zai samu matsala, imani zai samu damuwa. Da wannan ke nuna cewa ashe duk dogaro dole zai zamto an yi ta ne ga Allah shi shi kadai, zai zamto an yi ta da Allah. Bayan ka same ta a zuci, ka yi riko da sanadi, to kuma sai ya zamto wanda zaka dogara gare shi shine Allah din, domin a ta ya faɗa shine alhayyul qayyum. Duk wanda zai taimake ka zai iya zama sanadi ne, amma asalin taimakon daga Allah yake zuwa.
To shi yasa malamai a nan suke faɗa cewa akwai wasu wurare da ya kamata duk wanda zai dogara ga Allah ana so ya ƙarfafa dogaran shi ga Allah a waɗannan wuraren. Ko da yaushe ana so ka zamto cikin dogaro ga Allah. To amma akwai wasu wurare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ko Qur'ani ya nuni akan ana so ka ƙarfafa taimakon dogaranka ga Allah irin waɗannan wurare ko a irin waɗannan lokuta. Na farko shine lokacin bacci, saboda shi bacci kanin mutuwa ne. Kayi bankwana ne da duniya, za a dawo ko ba za a dawo ba Allah kaɗai shi ya sani. Allah ta'ala kuma ma ya kira baccin da suna mutuwa a wani wuri a Qur'ani. Allahu ya tawaffal anfusa, anfusu ne ko anfusa malaliyu, anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah ya nuna cewa shi ke karɓar rayukan mutane a lokacin baccinsu. Ya kawo shi da sunan mutuwa a nan ma yana nufin bacci. Har ya faɗi cewa yana dawo da rayukan waɗanda aka yi musu iyaka za su ƙara tashi su ma ila ajalin musamma, kafin ran da in suka dawo ba za su koma ba. Kaga ashe bacci kanin mutuwa kamar yadda Bahaushe ke faɗi gaskiya ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo kwanciya bacci yake addu'a ya ce Allahumma kaza ake cewa in amsakta nafsi farhamha wa in arsalta fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, idan wannan kwanciyan babu tashi to kai maran nan da ka amsa rahama, idan ko za ta dawo to ka ba ta kariya irin kariyar da kake ba salihan bayi bayan an tashi. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa a wannan hadisin da wannan addu'an ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nuna mana cewa wato akwai sallama ma Allah a ciki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Albara bin Azib, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka zo kwanciya a shimfiɗanka ka yi alola irin alolanka ta sallah, sannan ka kishingida a ɓangaren ka na dama. In za ka yi bacci ka kwanta a yankinka na dama ne, gefenka na dama, sannan ka buɗe baki ka ce Allahumma aslamtu wajhi ilaik, ya Allah na miƙa fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, duk al'amura na miƙa su zuwa gare ka. Ko gwamnati ka ba ajiyan aikin banki kaɗin ka aje kuɗi kakan ɗan ji natsuwa a ranka. To ina ga a ce ubangijin sammai da ƙasai ka ba ajiya. Kuma in ka ba Allah, ai banki ma kan ba da interest in ya juya ko? To shi Allah bai ma buƙata abin da ka bashi sai dai maka ƙari.
Bankin ma akwai fihi da tsada.
To kaji ba? To a ƙarshe dai wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi duk wanda ya wannan addu'a din sai ya ce fa in mitta min tilka min lailatika, in ka mutu a daranka da kai wannan addu'an ka kwanta. Addu'a na cikin Hisnul Muslim, ba mu kawo ta duka a nan ba, amma ku duba azkarun naum a cikin Hisnul Muslim za ku samu addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa anta alal fitra, in har Allah ya ɗauki ranka ba ta dawo ba to ka mutu akan addini bisa tafarki tsarkakakke. Sannan kuma ya ce waja'alhunna akhiru ma tatakallamu bihi, ka sanya wannan addu'an ita ce maganarka ta ƙarshe, daga ita sai bacci. Idan ka kwanta ka gama addu'a sai madam ta kira ka ta ce ka kulle gate kuwa, ka sa an kulle gate, ka ce bari in tambaya ko an kulle. Kana gama wayan sai ka ce Allahumma aslamtu, sai sake maimaita ta. Mun fahimci magana? Ko kuma kilan ka ɗan leƙa ka ga te ma voice note ka ce okay to sai da safe, ka ce sai da safe, to aje sake yi ma Allah addu'a shi ma. Ana so annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa wannan ta zama ce magana ka ta ƙarshe. Sai lokaci na biyu ko wuri na biyu da ake so mutum ya tsananta dogaro ga Allah shine lokacin da talauci ya saukan ma mutum. Allah ka raba mu da talauci. Yawwa, Allah ya muku albarka. Talauci dan uwan kafirci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni a'udhuka minal kufri, kai ka ji su fa al kufri wal faqr mala aminu. Ai Allah ka kai mu kabudal mashriqaini. Talauci bai yi ba. In na tuna inda sayyidina Abubakar Allah ya bai shi alladhi yu'ti malahu yatazakka, sai ka gane dai in baka da shi to ka je ka karanta Riyadus Salihin, babu fadlul faqri, babu falalan talauci, sai kai haƙuri. Amma inda halin fita wallahi ka fita ta halal, kakka zauna, kakka zauna. Sayyidina Uthman bin Affan har yanzu ka je garin Madina, kudu ne ko yamma da Madina, can wurin ya sunan wannan Masjidil Gumama ɗin nan, ta can gefensa akwai wani kubri, zaka ga har yanzu akwai wakafin Sayyidina Uthman yana nan. Hotel aka buga aka gina, duk abin da ake bi da shi ɗawainiyan Ƙur'ani ne, ɗawainiyan ma'addata Ƙur'ani da Ƙur'ani kaɗai ake ma hidima da wannan. Ka duba shekara 1400 har yanzu Fasakan lada ke bin Sayyidina Uthman. Jama'a mun fahimci wannan? To idan har ta faru ba shine abin da ake fata ba, to ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya nuna da kyau mu ja hankalin junanmu, dan yanzu yanayin da ake ciki na tsananin rayuwa, wannan ya sanya da yawan mutane suna manta daga cikin dalilan da ke samu a cikin tsanani. Wani za ka ji zai tasa shugabanni ne kawai ta zagin su, kuma wannan ba maslaha ba ne, wannan ba mafita ba ne ko na sakan ɗaya. In ma ka tsine musu Allah ya shi tsinuwan, kai za ka wahala da 'ya'yanka. Har gara ma kai addu'an Allah ya shiryar da su. Sannan duk idan ka zo kai tunani, ka zurfafa tunani tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, ka tambayi zuciyarka, mu ɗin mu mutanen kirki ne? Ma'ana yanda Allah ke so, muna fatan insha Allah mu mutanen kirki ne, amma majoritin mu muna son gaskiya. Za ka tadda abubuwa da yawa, gyaɗa in za ka siya sai kaga an cuce ka. To ita ma wannan gwamnati ce? Gwamnatin ta sa fitilla, wani ya sace sola. Yanzu wannan har sai an gaya mishi, sai an ce mishi abin da ya haramun ne. Mai ka siya an tauye lita, abu an ce maka original ne kuma ƙarya ne, China ne, an baka haka. Duk wannan ayyukan gwamnati ne kamata ya mutane. To duk yanzu mafi girma kaga an yi tsafi, an kashe mutum, an cire ma mutum ido, an tona kabari, an bizna abu a ciki. Na rantse da ubangijin Ka'aba, wannan kaɗai ya isa yasa Allah ya janye rahaman shi akan mutane. Wannan kaɗai ya isa yasa Allah ya janye rahama akan mutane. Kasuwancinmu cuta a cikinsa. Allah ya ce wailu lil mutaffifin. Ko mutane suna tauye mudu. Tauye mudun nan kowa da irin nashi. Wani ya tauye da biro, wani ya tauye da bindiga, wani ya tauye da makami, wani ya tauye da siyasa, kowa na yi. Ba wanda bai yi, ko ina an shiga. Ko malami ne ya zauna yana koyar da mutane ya sa san ran shi a cikin abin da Allah yake so, ya tauye mudu. Ba wanda ke fita a ciki. To tsakani da Allah za mu kan mu adalci. Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi idnillah. A wani wurin ya ce fa bima kasabat aidikum, abinda ayyukanku suka tsoruta suka aikata ne. Wa yafu an kathir, wai dan ma Allah yana yafe da yawa, da kun ga abin da ya faka dalan nan da sai ta kai 10,000. Saboda kawai da mahaddata Qur'ani da ƙananan yara da dabbobi da masu istighfari a cikin mu sai Allah ya haƙuri. Amma da ayyukanmu ne wallahi da yanzu abinci ma sai ya gagare mu. Ya gagare mu. To wannan idan abu ya zo farko ana so ka mai da shi zuwa ga Allah. Na biyu sai kai tunanin daga ina matsalar take a gyara. To mu kan mu zamto masu surutu, masu zage-zage. A'a, zurfafa tunani za ka yi ka ga me aikin da kai Allah ya ɗora maka kai naka. In ni zan tunanin nawa kurakuran in ƙoƙari ni Umar in ƙoƙarin gyara, kai ma kai ƙoƙarin gyara naka, da shi ne za a samu society mai kyau. Amma idan kowa tunanin shi kan shi ya zai iya dannawa ne samu abin da ran shi ke so, to ba ranar da kuma za a samu sauƙi. Sai kuma mu zo mu gadar da 'ya'yanmu su gaji wahalar da mu muka ja. Allah ka shiryar da mu. Malamai suka ce hadisi ya zo a cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda talauci ta saukan masa sai ya saukar da wannan talaucin ga mutane, ai wane ya ja mana. Amma shugaban kasan da mutum ya shiga wala sai ya ce kaza ya a ƙarshen, ba zan faɗi farkon ba, ko ba haka ake cewa ba, sai a jingina. To yanzu da baya nan an fita, shi ma wannan ɗin nashi ya taho cewa aka yi ba ya ƙaru, ga wannan ya ce ya ƙaru. To don da ya saukar da shi akan mutane, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za a taɓa toshe masa wannan talaucin ba, ya buɗe bututun da zai ta shan wahala. Amma idan ya saukar da shi ga Allah subhanahu wata'ala, ya gane saba ma Allah aka yi, ya za a yi gyara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fayushikullahu lahu bi rizqin ajilin aw ajilin. Yayi kusa da Allah ya saukar masa da wani arziki ajilin na nan kusa a duniya, aw ajilin ko ya samu aljanna a lahira. Ta kusa ko ta nesa. Ta kusa ita ce duniya, ta nesa kuma ita ce aljanna. To wannan shine gaba, ita ce gaba ta biyu. Sai na uku shine a lokacin da ya zamto cewan inda al-iradi anil a'da, sanda mutum ya ba da baya ga waɗanda suke maƙiya ne, ka fahimci maƙiyanka ne, rusa ka suke son yi, ba za su taɓa taimakonka ba, kuma kila akwai wani abu na rayuwanka da ke rataye da su. To a wannan lokacin karkai tunanin Yanzu dan sun barka kai ka halaka, ba za ka samu ba. Mai yin arzikin shine Allah. Ina fata mun fahimci wannan. In kana so ka gane wannan, to ka kalli annabin wannan addinin sallallahu alaihi wasallam. Ya taso maraici gaba da baya. Uwarsa yana ƙarami ta rasu, mahaifin yana ƙarami, duka da maraici ya taso. Amma sai da Allah ya sa cewa sharaɗi ne in ba a bi shi ba aljanna ma ba ta samuwa. Dan ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, har in kun masa biyayya sannan ne kuka shiryu ku zama yan aljanna. Ka gan ba a bi shi ba fa. To a lokacin da aka zo Quraisha suka kishi suka kore shi tun yana yaron, wahalhalun da ya sha ya hana ya ci nasara? Bai hana ba. Da duk suka ce kar a siya, an sa musu wannan doka a Maka, kar a siya abu daga wurinsu kuma kar a siyar musu. Kenan idan tukunya suka iya kerawa na ƙasa su siyar su ci abinci, an ce kar a siya kuma kar a siyar musu, za su dafa ƙasa ne su ci? Ba za su dafa su ci ba. Amma sai gashi ƙarshe Allah ya zo yana cewa inna fatahna laka fathan mubina. Makan da Madinan duk sun da hannunsa da duk duniyar gaba ɗaya. To idan an samu irin wannan, ana so mutum ya dogara ga Allah. Don Allah ya ce fa'arid anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ka ba da baya, ka kau da kai ga barin duk wanda ka san makiyinka ne ta fuskan addini, sannan kuma ka dogara ga Allah, ka kuma sani ya isa Allah ya zamto shine abun dogaro. Suratul Nisa aya ta 81. Na huɗu shine a lokacin da idza a'rada nasu anka, in mutane suka baka baya suka ƙyale ka, shi ma Allah ta'ala ce fa in tawallaw faqul hasbiyallahu. Idan mutane sun juya sun barka sun ce ba za su yi da kai ba, to ka ce madakata na, abun dogaro na wanda ya ishe ni shine Allah. Alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Gare shi na dogara kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. Suratul Tauba aya ta 129. Sannan sai gaba na gaba da malamai suka ce ana buƙatan mutum ya zamto yana da dogaro ga Allah a ciki, shine a lokacin da musiba ko baƙin ciki ya saukan ma mutum. Saboda rayuwa haka take, wa annahu huwa adhaka wa abka. Idan yau mutum na dariya, gobe sai kaga an sirka da wani abu mai ɗaci, saboda a nuna ma kar ka miƙe kafa, kamala ta Allah ce. Duk in kana jin ka isa, sai Allah ya ce to a nan baka isa ba, dan ka dawo ka bi ni in baka lada. Don an barka da tunanin ka isa, sai kai ta girman kai har ka kasa samun lada. To lokacin da musiba ta saukan ma mutum, ana so ya zamto ya tsananta dogaransa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ta'ala ya ƙarfafi muminai, ya ƙarfafi zukatansu da su koma ga Allah a lokacin da jarabawa ta zo musu. Ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka ce babu abin da zai taɓa samun mu face abin da Allah ya wajabta mana shine zai same mu. Huwa maulana, Allah shine majibincin al'amuranmu, shi yake ba mu a sanda ba mu da shi. In mun koma wurinsa muke samun abin da muka rasa. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce ga Allah ne kadai muminai kuma suke dogaro. Suratul Tauba aya ta 51. Kaga wannan duk in matsala ta zo, kar ka tsaya da tunanin cewan to ai yanzu wane ya za a yi kaza. A'a, ba dai matsala ta faru ba, kawai ya za a fita. Waye da laifi a gano shin an fita. Ko ba haka ba ne? Khalid dan Walid radiyallahu anhu haka yake. In aka je yaƙi, ya kalli yaƙin ya ga cewan ba za a buga a ci nasara ba, sai ƙoƙari ya zai rescue ya iya fitar da sojojinsa su koma gida. Sai a yi tunanin wannan wani irin makirci suka yi, ya za a dawo a kada su. Ba za a tsaya gaddaman ka ja mana ba ne, a'a, tunda ta zo kawai a fita, a fice. Idan Allah ya sa an fice, daga bisani sai a dawo a ga gyare-gyaren da za a yi. Wannan ita ce gaban da malamai suka kawo a wannan wurin. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da'awatul makrub, addu'a ko addu'o'in da wanda ya shiga bakin ciki da damuwa yake shine Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamarka nake fata a ko da yaushe, nake da kyakkyawan fata gare ta, fala takilni ila nafsi tarfata ain. Da haka Allah kai ne gata na, kakka ƙyale ni da iyawana da dabara na daidai da kyaftawan ido, daidai da kyaftawan ido. Kaga ya nuna a koda yaushe kana buƙatan Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka ta hanyar dogaro. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen addu'an ya ce wa aslih li sha'ani kullahu, ya Allah ka gyatta min al'amura na gaba ɗayan su, la ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta face kai. Faɗin wannan la ilaha illa anta kamar makulli ka sa ka buɗe hanyar sama addu'a ka ta shiga. To don haka ka zo wurin mai abun in kai wannan.
Ashe wannan ke nuna duk halin da mutum ya shiga ya gane mafita a wurin Allah yake. Sannan sai na biyu, na gaba daga cikin wuraren da ake so mutum ya tsananta dogaro ga Allah shine lokacin da zai fita daga gida. In kana gida kamar kana da wani ɗan security da kake ɗan samun kwanciyar hankali fiye da in kana waje. Saboda a cikin gida kana iya tunanin wane da wane ne a gida, baka tsoron wani abu kamar yadda in kana waje za ka yi hulɗa da mutane da yawa. Duk yadda kake jin kana da ƙarfi, wani na ya fi ka ƙarfi a waje. Duk yadda kake jin kai mutumin kirki ne, wani baƙin azzalimi ne irin ka yake jira ya gani ya zalunce shi, ko a kasuwa, ko a jiki, ko a dukiya, ko a iyalanka, ko a komai. Jama'a mun fahimci wannan ko? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu duk lokacin da mutum zai fita gida akwai addu'an da zai yi wanda take nuna ƙarfin tawakkalin mumini a wannan lokaci. Domin ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kharaja ar-rajulu min baitihi, idan mutum ya zo zai fita daga gidansa, faqala, sai ya buɗi baki ya ce bismillahi, ai ma'ana asta'inu billahi, ina neman taimako da Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah ka cokal, kuɗin nan da zan je nema na kwangila Allah kai zaka iya sa a samun hannu. Shine ma'anar tawakkaltu ala Allah. Ba abinci gidana, ga yara babu, fitan nan da zan yi na dogara gare ka, ka ban abin da zan ci ni da iyalaina. Mun fahimci wannan? Fitan nan da zan yi ga iyalaina, ka tsare min gidana, ka tsare min nema na da lafiya na da mutunci na, duk ya shiga cikin tawakkaltu ala Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa utitu jawami'ul kalim, an bani gamewan kalmomi in faɗi kaɗan ya zama ma'anan yana da yawa. La haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ce babu dabara babu ƙarfi sai a wurin Allah kaɗai, yuqalu hina idin, a wannan lokaci za a ce, ma'ana za a umurci mala'ika ko Allah da kansa zai ce wallahu a'lam, hudita, an shiryar da kai, kai ɗin nan ba za ka ɓace ba. To in ce a rana so 17 mafi raunin musulmi ke roƙon Allah shirya, saboda rakawo'in mu 17 muke na farillai. Mai ƙoƙari yana yin nafila yana fin 17. A duk raka'a sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya. To wannan addu'an idan kai zan da zaka fita gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a ce hudita, an shiryar da kai, wa kufita, an tsare ka daga abin da kake tsoro. Talauci ne, mutum ne, hatsari ne, mota ne, ko menene, wani kake tsoron karye ma kaza, wa kufita, ba dai kai ba sai dai ma wani, an riga an tsare ka, wa kafa billahi wakila. Wa wuqita, kuma an tsare ka, ba wanda zai iya cutar da kai, an wadatar da kai, kufita, an wadatar da kai, ko kaɗan ka samu za a yi musu albarka. Ka san ba tarin abin da ka samu ba ne, wani irin albarka Allah ya ma abu. Sannan an tsare ka. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fatatanaha lahu shaytan, sai shaydan ya nesa da mutum sanda yi wannan addu'a din. Fa yaqulu lahu shaytanu akhar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wani shaydan din na daban ya ce da shi kaifa laka bi rajulin, to wayya ma zaka yi ne da mutumin da qad hudiya, Allah ne ya shiryar da shi, wa kufiya, kuma ya wadatar da shi, ya tsaya masa, wa wuqiya, kuma Allah ne ya kare shi, ma'ana bai da abinci a jikinsa. Kaga wannan baka bukatan boka da zai maka sihiri, annabinka ya ishe ka in ka tsaya masa sallallahu alaihi wasallam. Na gaba wanda yana ganin in na tsaya kan shi Malam Nura ban laifi ba ko? Ha?
Duk abin da kai daidai.
Yawwa. Shine a lokacin da zuciyar mutum take karkata zuwa ga wasu abubuwa na camfi. Kun san kusan kowace kabila sai kaga akwai camfin da take da shi mai zaman kanta. Hausawa suka ce idan aka share mutum da tsintsiya zai talauci kuma zai daɗe bai samu mata ba, zai irin dogon gwaurancin nan wanda za ga mutum yana vibration da kansa kamar wata Nokia 3310, yana jakin kamar mota ta yi mix, plug bai aiki, tsaban goranci ne. Mutum ya hamma ka ji kamar an kunna janareto malam, ga ƙarfi iya ƙarfi amma sai a hankali. To Hausa suna wannan camfin ko? Wasu kuma za ka ji camfin nasu a zani ne, a ɗaura zani, wasu a kaza. Ya danganta kowace ƙabila nan da za a samu Fulani za ka ga suna da irin camfin su, da za a samu bare-bari suna da irin can. To in ɗan kara kar a ce na abin nan, Zazzagawa da irin camfin su, Kanawa ma da nasu.
'Yan Maiduguri da nasu, 'yan Katsina da nasu. Ina ce waɗannan su ne abokan wasan juna. To wannan kusan in mutum bai a hankali ba, ana zaune sai ka ji ana kai, to ai da aka haifi yaron nan kun ɗaura mishi zare a wuya, shi yasa yake ta ramewa. To ka gani ko za a ɓata ma imani. A wannan lokacin ka sani wancan ayan ta baya, duk abin da ya samu wani daga Allah ne. Duk abin da ka gama riko da sanadi a ciki, to kawai ka kau da kai ka miƙa ma Allah, saboda yayi ko kar yayi ba hannunka yake ba. Kuma dan baka ga abin da ranka ke so bai nuna baka ci nasara ba. A lokacin da ake dai bukatan mu ce ƙara tsananta dogaro ga Allah shine lokacin da aka samu wato yawan camface-camface wanda har mutum zai iya ji shi ma a ransa. Dan ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tiyaratu shirkun. Camfi, mutum ya camfin wane zai iya mun kaza, ai dama an ce kaza. Na taɓa hawa mota da daɗewa daga Kano, motar haya ce, zan je Kaduna. Sai direban motar, ana gangan siyasa lokacin ana campaign, muka wuce wani ƙauye daga cikin ƙauyukan da ke hanya. Buɗan bakin direban ya ce, tab, ai wallahi wane, ba za mu faɗi sunan kowa ba, ya ce wallahi wane da kuka ga ana ɗaga faston shi nan yana da wani boka, in dai aka kai hoton abokin takaran shi wurin bokan ya ɗauki allura ya huda fostan ɗan takaran, wallahi ba zai ci zaɓe ba. Don haka kawai wane shi zai ci zaɓe, saboda me? An kai hoton abokin takaran shi kuma ya huda da allura. To abin takaicin ne lokacin babu waya ma, waya bata zo ba. Da na san shi, da aka zo aka sanar sai na ji shi wanda ogan nashi ba shi ya ci ba. Na son ce mai to ya aka yi haka? Sai da ya ta rantsuwa wa jama'a wallahi wane shi zai ci, saboda wannan kaga an sa mai canfi a ransa na jin cewa in kaza ne, kuma abin da ya faɗan ba shi ya yiwu ba. To don haka Allah kaɗai shine yake yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Abu na ƙarshe, yan uwa musulmi, menene kyakkyawan sakamako da mutum ke samu? Ko kuma mu ɗauki misali ko da guda biyu ko uku na dogaro ga Allah ɗinnan. Da yanzu ayoyi muka yi ta kawowa da hadisai, duk da cewa kawo hadisi ma ya isa ya wadatar da mu, amma Allah subhanahu ta'ala a cikin Alkur'ani sai da ya buga misalai da bayinsa na gargaro cikin annabawa da manzanni waɗanda suka dogara ga Allah kuma ya zaɓe su a matsayin ya buga ma al'umma mene misali da su don su ma su zamto irinsu. Daga cikin hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah sallallahu Abdullah ibn Abbas yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya sai ya zamto abun dogaro a wurinmu, kuma madalla da Allah ya zamto shine wanda zai ɗauki nauyin mu mu dogara a gare shi. Yace annabi sallallahu alaihi ya gaya musu cewa wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya fin nari. Ita ce abinda Annabi Ibrahim ya rinka faɗa lokacin da aka jefa shi a wuta. Ai kun tuna kissan da aka jefa shi a wutan, me ya faru? Allah ya ce kulna ya na rukuni bardan, ya ke wuta, ga annabi na nan ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, da haka haramun ne ki ci jikinsa, ki zamto bardan mai sanyi. Wannan umurtanta da sanyin da anan Allah ya tsaya, Annabi Ibrahim yana faɗawa kankara zai zama a cikin wutan. Sai ya ce wa salaman, sanyin mai aminci, a yi controlling kai ya cutar da jikin shi. Jama'a mun fahimta? Asalin wuta kuna aka san tana yi, amma sai ga Annabi Ibrahim cikin wuta bai kune ba. Ya ce ita Annabi Ibrahim ya faɗa, wa qala ha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam hina qalu, kuma ita ce kalman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sanda kafirai suka rinka ce masa innan nasa qad jama'u lakum, wallahi makiya sun taru akan ku, duk wani irin sojan yaƙi da ka sani suna da shi, duk wani irin makami na ƙare dangi sun mallake shi, za su yi raga-raga da ku, fakhshawhum, ku ji tsoronsu a wannan yaƙin. Amma da yake sun san suna da Allah, fazadahum imanan, sai wannan maganan ta ƙara musu imanin cewa Allah zai taimake su. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. A gaba Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai ga sun dawo da cin nasara. Wannan shine na biyu. Anas ibn Malik hawa ya ƙara cewa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya bashi labari. Sayyidina Abubakar ya faɗa ma Anas dan Malik yake cewa a nazarta ila inda na duba na kalli kafafuwan mushrikai a lokacin da muka ɓoye a kogo ni da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce inda a ce waɗannan kafafuwansu da na gani A gurin kanmu mu muna cikin kogo, yake ce ma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda fa ɗaya daga cikin mushrikan nan zai kalli kafansa inda ya aje kafansa, inda ba sama suke kallo ba, da zai kalli inda kafansa take, ya ce ko da ya gan mu a cikin wannan kogon muna ɓoye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, ya Ababakarin, ya kai mai gaskiya Sayyidina Abubakar, ma zannuka, wai menene tsammaninka kai da tunaninka, bithnaini, da mutane biyu waɗanda Allahu thalithuhuma, Allah ne na ukun su, kai kana ga wani ya sai cutar da su? Ba wanda zai iya cutar da su. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. A ƙarshe ku yaƙuri mu ƙarƙare.
Ba komai, ita tafiya kuka dawo.
A'a shehi, bari in wani tsallan baɗake. Na ga hantsi ya dubi ludai. ‘Yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon ya ce mu yi ko ba zai ba mu komai ba, dole mu yi, saboda shi ya halicce mu, don haka ya isa da mu. To amma daga cikin yalwar rahamansa, daga cikin jin kansa, daga cikin ƙaunarsa gare mu, sai ya ce duk da aikin mu zai amfa, duk da dole ne mu masa, to idan muka yi kuma zai ba mu sakamako. Idan muka yi zai ba mu sakamako. To menene daddaɗin sakamakon da wanda ya dogara ga Allah yake samu? Wannan shine abin da zai karfafe mu mu dogara ga Allah din. Duk wanda ya dogara ga Allah akwai alƙawuran da Allah subhanahu wataala ya yi masa. Na farko shine an-nasru. Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya dogara gare shi ba zai taɓe ba, sai Allah ya taimake shi. In ka ga Allah ya bar mutum to ya bar Allah ne. Nasullaha fa nasu. Mutum ya manta Allah, ya zaɓi abin da ran shi ke so, fa nasuhu, sai Allah ya ƙyale shi. Allah bai manta da shi bai ƙyale shi, tunda abin da ya zaɓa ma kansa kenan. To amma duk wanda ya dogara ga Allah yana da taimako. Allah ta'ala yayi wannan alkawari inda yake faɗa cikin surata Ali Imran aya ta 160, yake cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya zamto shi ya taimake ku to ba wanda ya sai rinjaye a kanku. Wa in yakhdhulkum, idan ko Allah ya tabar da su, Allah ka tsare mu ba ku ba ko? Duk wanda ya janyo abin da ya fusata Allah, Allah ya tabar da shi, to ya sani fa man zallazi yansurukum min ba'dihi, wa kuke da shi wanda zai iya taimakon ku koma bayan Allah? Sai ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, wanda suke mu'minai su tabbata sun dogara ga Allah, gare shi kadai suke dogaro. Kaga a nan sai Allah ya umarni ayi tawakkali bayan ya ambaci zai ba da nasara, dan ya ce in yansurkumullahu, in Allah ya taimake ku. A ƙarshe sai ce fa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ashe sharaɗin ya taimake ku da ya faɗa a farko, to ku dogara gare shi, magana da ya faɗa a ƙarshen aya shine abin da malamai suke ishara gare shi. Sai abu na biyu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah yana bashi alhifzu min ash-shaytanir rajim. Allah kan tsare shi daga shaiɗan wanda yake korarre daga rahamar Allah, wanda tuni Allah ya kore shi. Allah ka tsare mu daga shaiɗan. Sannan Allah ta'ala ya faɗi wannan dan ya tabbatar mana da haka, ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Suratul Nahl aya ta 99. Allah ce shi shaiɗan bai da wani iko, bai da wani ƙarfi akan mutanen da suke wannan suka yi imani kuma suke dogaro ga ubangijinsu. Ashe in ka ga mutum makiya na nasara akan shi, to je duba shi ya alakan shi da Allah. Ina fata mun gane. Idan mutum ya ga wanda bai kamata ba yana iya mai raga-raga, to ya tunanin shi ya yake ma wanda ya halicce shi. Ba mamaki wani laifi da ya yi shi yasa aka ɗora wani a kansa. Sai abu na gaba daga cikin fa'idoji shine ashaja'a. Shine mene? Jarunta, ƙarfin zuciya. Idan kana da dogaro ga Allah, duk duniya in sun ƙi ka, za ka ji ko a bayan kunninka ba ka jin su. Za ka yi baccinka lahiya lau saboda ka san Ubangijinka ke kula da al'amarinka. Wannan kuma ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana sahabbai suna zaune sai suka ji wani ƙara, wani sauti a gefen Madina, wanda wannan ya sa duk mutan Madina a lokacin suka fito don su fuskanci wannan ƙaran. Meye shi? In makiya ne a zara kan sakali a yi ta ta ƙare, in man nasr wa in man shahada. A lokacin da duk suka fito don wannan, malami na kana kallon Malam Nura, halakun karanta hadisin, to kaga an hutashe ni. Suna fitowa sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta inda suke tsammanin su je su tara, sai suka gan shi ta inda ƙara yake, shi har ya dawo. Ya ɗauki dokin mutuminsa, abin son sa, Abi Talha, ya hau dokin Uryun, ko sirdi babu akan dokin. Manzon Allah soja ne malam.
Shi yasa kakka dinga cin basmati kai subu-subu baka motsa jiki. Ka zama wanda an ce ku kamo shi, kai zaka zo da shi a kafaɗa. In kai aka ce ku riƙo shi, ka tsere. Yawwa, siddin ma ka gani? Ya kamata musamman matashi, in an ce ga wani can a kamo shi a taras, kai za ka ɗauko shi yana wutsul-wutsul ka ɗaura shi a kafaɗa. In kai ne wuri ya ƙure aka ce a kamo ka, to ka tsere su kasa. To sai ga annabi sallallahu alaihi ya dawo akan dokin Abi Talha, sannan kuma a wuyansa rataye da takobi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana cewa kar ku ji tsoro, kar ku ji tsoro, kar ku razana. Kun sa annabi sallallahu alaihi yana son mu, akwai musibu da yawa waɗanda ya ce inda za su faru yana nan duk shi zai kare mana. Kamar fitinar Masihi Dajjal, ya ce da ina nan duk ni zan kashe shi in raba ku da fitinarsa. Ya ce amma tun da bana nan ku haddace ayoyi 10 farkon suratul Baqara. Kafi, ayoyi 10 farkon suratul Kafi, duk wanda ya karanta ta ya tsira. Yanzu sai ka ga wancan World Cup ɗin da aka gama, na ga wani na tafasa tibin shi, duk ya san sunan 'yan ƙwallon. Amma kaga ina ganin ƙwallo ko mutane sun fi 10 tim guda. Ko ba bugo kakwai mun haka mana. Ku gaya mu, ai ba wani abu ba ne. Mutum nawa ne suke buga ƙwallo? 11 ne ko? Har da goalkeeper. To ka gani, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ayoyi 10 kada ya ce. Ko yawan adadin masu buga ƙwallo ba su kai ba. To dan haka dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa duk wanda ya dogara ga Allah yana samun daga cikin sakamakon akwai jarunta. Minti na 3 ne wawaji? A'a ya shek. To daga ciki yan uwa akwai gaskiyan imani. Mutum yakan zamto mai gaskiyan imani idan ya zamto yana dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah yakan ba shi kariya, yakan ba shi kulawa ta musamman. Ina ganin waɗannan duk ayoyi da hadisan da muka ambata sun zamto dalilai a cikin waɗannan abubuwa da muke faɗi. Abu na ƙarshe shine ka sani abin da zai sa kai ƙoƙarin zama mai tawakkali shine mafi girman sakamakon da mai dogaro ga Allah yake samu ita ce gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa inna fil jannati ma la aynun ra'at, ma la aynun ra'at ko wala udhunun sami'at wala ma la khatara ala qalbi basharin. A aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunni bai taba jin labari ba, zuciya bata taba tunanin akwai irin wannan ni'iman ba. Sai Allah ya ce to ka sani wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Ina roƙo Allah madaukakin sarki abin da na faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu ta'ala ya sami tarayya a cikin lada. Abinda na faɗa ya zamto da kuskure muhallinsa ne, Allah ya yafe mana. Allah kuma ya sanya albarka a wannan masallaci da masu kula da shi da duk waɗanda suke ba da gudunmuwa. Allah ta'ala ya muku albarka, ya sa a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai. Dan uwana, abokina, aminina da tunda na shigo muke ta faɗi tashi tare da shi, dan uwa Malam Gwani Abdullahi Aliyu Faki, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya ƙara muku daraja da haƙuri da ɗawainiya da addini da dukkanin sauran 'yan uwa baki ɗaya. A zan so in ɗan yi amfani da sakan minti ɗaya ko ƙasa da haka in ba da haƙuri ga mutane da dama, 'yan uwa musamman da suke cikin wannan gari na Abuja, waɗanda wasu sun ta ƙorafi akan ko ban zo ba ko kaza da sauransu. Yanayin shigo wanda na yi ne ya sanya ba zai yiwu hakan ya samu ba, amma dai ina fatan alkhairi ga dukkanin 'yan uwa, kuma insha Allahu ta'ala idan Allah ya kore wani lokacin a kuma duba wani yanayin da za a yi. Ina fata duk wanda ya ji babu daɗi Allah ya ba shi haƙuri, kuma ina roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi da a wanda kuke yi, Allah ya sa albarka a ciki, Allah kuma ya ƙara muku ɗaukaka duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa min ajabin anni ahinnu ilaihim wa as'alu anhum man laqi wa hum fi sawadiha wa yashtaquhum qalbi wa hum bayna adli'i. Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa amini abokin gwagwarmaya, ba zan ce komai ba, na sha ina ambaton alkhairai shi a wannan majalisi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kamar yadda kuka sani, suna daga cikin mutane guda biyu waɗanda nake da su a duniya wanda ba na taɓa mancewa da su, ko bacci nake ina tunani tare da su. Domin ɗan uwa Malam Umar Shehu Zaria hafizahullahu ta'ala wa faqahullah, wani lokacin akan yi kwana biyu ma ko iyalanmu ba sa iya ganin mu.
Muna tare a kwana tare ana abubuwa na addini. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kuma sa a mizanin ayyukan shi, kuma ya gafarta ma hajiya, sa'annan kuma ya kai rahama a gare ta a makwancinta. Shi kuma baba, Allah ya sa a wanye da duniya lafiya, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Muna godiya ga 'yan uwa duk gaba ɗaya da muka haɗa wannan waje, kowa da kowa muna ma kowa fatan alkhairi. Ga ɗan uwa alarama, shugaban alaramomi na FCT gaba ɗaya, muna tare da shi, shine Alarama Aliyu Faki, hafizahullahu ta'ala wa faqahullah, da kuma sauran 'yan uwa waɗanda suka zo gaba ɗaya da kuma waɗanda muke rayuwa tare da su a wannan waje. Muna fata Allah ya tara mu a cikin lada baki ɗaya. Sa'annan gobe kuma za mu sake samun wani ziyaran kuma da za a sake kawo mana ziyara nan insha Allah. Gobe Sheikh Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, hafizahullahu ta'ala wa faqahullah, zai kawo ziyara wannan masallacin domin ya ga inda muke. Yanzu dai malam Allah ya sa ya sauke. Da Allah ya tashi faranta mun, sai ya tattara mun su duka, sai ya jefo mun su a lokaci guda. Wa zalika fadlun lahi yu'tihi man yasha. To ni dai ina daga cikin wanda Allah ya ba mu waɗin. Na gode, Allah saka da alkhairi. Malam Aliyu, wannan falalan duk kuka ka kwashe, Allah ya saka muku da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Ba shi kenan ko?